صفو وحرف الروم صافيه حليلا، وذات ثلاث سكنت باء نبوئا مع خفه والهمز بالياء شملالا، وإسكان والفاكسر كما حج جنادا، وربي عبادي أرضي اليا. سورة العنكبوت. يروا صحبة خاطب وحرك ومد في نشاءة حقا وهو حيث تنزل. مودة المرفوع حق رواته ونوينه وانصب بينكم عما صندالا. ويدعون نجم حافظ وموحد هنا آيات من ربه صحبة دالا. وفي ونقول الياء حصن ويرجعون صفو وحرف الروم صافيه حليلا. وذات ثلاث سكنت باء نبوئا مع خفه والهمز بالياء شملالا. وإسكان والفاكسر كما حج جنادا وربي عبادي أرضي اليا.
Zo ka zamna nan. Zo ka zamna nan. Ka gane tambayan da za ka yi kenan. Tambayoyin da za ka yi kenan. Nan, هل النبي صلى الله عليه وسلم رأى ربه؟ ما حكم سجود التلاوة؟
هل هو واجب أم سنة؟ ما حكم الاستمناء؟ هل هو حرام؟ ما الدليل؟
هل هناك فرق أهل السنة
بين والجماعة وأهل الحق والاستقامة؟ هل يجوز؟
السلام عليكم. Lafiya lau, Malam Ismail, ya ga? Alhamdulillah, alhamdulillah. Na call shi bai doki ba. Eh, wallahi. Jiya na call bai doki, yau ma na call shi bai doki ba. Amma ina wani abu, na kare na kira shi kuma. To babu laifi. To babu laifi, insha Allah. To, assalamu alaikum.
Su'alin duka kenan.
Eh, asilan duka. Amma jawabin yana da abin. Yi hamdala, yi hamdala. Yau date 26 ko? Ko 27? Yau 25 ko? Okay, bismillah.
Na mun kare masu bayani.
Okay, to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم ارزقنا ممن صامه وقامه إيمانا واحتسابا. Bayan wannan gajeren gabatarwa, ina yi wa jama'a sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau ranar Asabar, wata na Ramadan yana da kwana 2. Shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai Da kwana na 25 na watan hudu, shekaran aihuwar Annabi Isa, in ya inganta ya tabbata, 2020. Yau shine farkon haɗuwarmu a kan maudu'i mai suna Liqa'un Maftuh, shine open forum, wanda za mu dinga kawo muku irin wannan shirye-shirye ne ta hanya ko kuwa kafa na Salafi TV Ghana a kowane ranar Asabar, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda wasu jama'a ne matasa na sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu kishinta kuma masu bin salafiyanci, haka muke musu kyakkyawan zato, sun ka ɗauki nauyin wannan lokaci a wannan rana mai albarka da za mu dinga gabatar da tambayoyi da hamsosinta wanda ya shafi addinin Musulunci. To ina ga yau shine farkon karo a nan da kuma da muke yi shine a Kumashi a Asawase, masallacin Nurul Amin Al-Islamiyya, wanda mu'assisinta shine a Sheikh Abdulrahman Kuluse. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya gama shi da mala'ikun rahma. Sannan matasan da sun ka ɗau wannan nauyi, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka kara musu kishin Musulunci da kishin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambayoyin zai tafi ne akan dan uwa Sheikh Abdulmujib Abdallah Majima, zai gabatar da tambayoyin, sai muna ba da jawabi sannu a hankali har mu zo mu kai gaba insha Allah. Shi yasa jama'a muna roko kowa ya yi kokari ya saurari wannan fatawoyi wanda ya shafi addinin Musulunci ne, kuma abubuwa ne wanda al'umma suna matukar bukatansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, kuma Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya mana jagoranci. Na'am, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Tambaya na farko shine halin Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu?
Na'am, sai ka yi tambaya da Hausa.
Na'am. Shine na farko, shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah lokacin da Isra'i wal Miraj?
Tambaya na farko shine, mai tambaya shine dan uwa Yakub, yana tambaya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji a rayuwarsa, ya ga Ubangiji kirikiri ko dai bai gansa ba? To babu shakka wannan matsala ce wanda malumma sun kari juna ilimi tun zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma mafiya yawan sahabbai da tabi'ai sun tafi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah da idanunsa ba a daren Mi'raji. Dalilinsu kuma shine fadar Allah subhanahu wa ta'ala da cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Shine Allah ba a riskansa, amma shi yana riskan magane. Ma'ana Ubangiji ba a iya ganinsa, amma shi Ubangiji da kuduransa da iradansa yana ganin kowa a lokaci ɗaya kuma a mabambantan kuma lokaci. Wannan shine dalili na jamhurin malumma tun kan sahabbai da tabi'ai har ya zo ya kai waɗanda suke sun ka zo baya. Sannan dalili na biyu shine hadithin da Imamul Bukhari ya rawaito, hadithin na Aisha, wanda Imamul Bukhari ya kawo wannan hadithi a karkashin Kitabu Tauhid, hadisi mai lamba 6832. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha take ba da labari cewa dukkan wanda ya yi wani zance cewa manzon Allah ya ga Allah a lokacin da aka yi mi'raji da shi, lalle ya karyatar da fadar Allah la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Sannan dalili na biyu, hadithin da Imamu Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Iman, lamban hadisi 261, hadithi na Abi Dharr, Abu Zarr ya ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin ka ga Ubangijinka? Manzon Allah ya ce, nurun anna ara, ya ce haske ne, ta kaka zan iya ganin Allah? Sa'an nan akwai hadithi har wa yau na Imamu Muslim wanda Abi Dharr ya rawaito a wata riwaya, ya ce lokacin da ya tambayi manzon Allah, ka ga Ubangijinka? Ya ce ra'aitu nuran, ya ce na ga haske ne. To kaga wa'in ga hadisai su ne hadisai na malumma wa'inda suke ganin cewa manzon Allah bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sa'an nan dalili na hankali suka ce gaba ɗaya annabawa da manzannai ba a taɓa samun dalili ko a Kur'ani ko a bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa wani ɗaya daga cikinsu ya ga manzon Allah ba, ya ga Allah ba. Har lokacin ma da Annabi Musa ya yi ƙoƙarin neman ganin Allah domin ya ji muryansa, abin da ya rage masa shine ya ga Allah ƙiri-ƙiri. Sai ya yi sha'awar haka, ya tambayi Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa lan tarani, ba za ka taɓa gani na ba a rayuwarka ta duniya. To kaga wa'inga suna nuna cewa ba a gani ba. Sa'annan akwai hadisai wa'inda suka zo cewa zai yiwu a ga manzon Allah, a ga Allah a ranar tashin alkiyama, wanda ke nuna cewa a nan duniya ba zai yiwu ba, in za mu fahimci mantukin wa'annan hadisai. Domin ya zo cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri wala tudamuna fi ru'yatihi. Lalle ku za ku ga Ubangiji a ranar tashin alkiyama kamar yadda kuke ganin rana da wata, ba za ku yi cunkoso wurin ganin Ubangiji ba. Wanda ke nuna mana cewa in za mu fahimci mafhumin wannan hadithi, yana nuna cewa a nan duniya babu wanda zai ga Allah hadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai a ra'ayi na biyu wanda suke ganin cewa ra'ayin Ibn Abbas, yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji amma da zuciyarsa. Ko shi karan kansa bai ce manzon Allah ya ga Allah da kirikiri da idonsa ba, ya ce ya ga Allah da zuciyarsa. Dalilinsa sai ya kafa da ayar da ke cikin Suratun Najm, wanda Allah ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa. Yace wannan aya tana maganar wala kad ra'ahu nazlatan ukhra, ra'ahu damirun nan inji Ibnu Abbas ya ce yana komawa ne zuwa ga annabin sira, Annabi Muhammad. Kuma da Allah ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a, zuciya bata ƙaryatar da abin da ta gani ba, sai ya fahimci cewa manzon Allah ya ga Ubangiji da zuciyarsa ba da idonsa ba. To wannan shine abin nan. Amma daga cikin malumma akwai waɗanda suke ganin cewa Ibn Abbas ma a ƙarshen rayuwarsa ya dawo ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Ubangiji ba, la bi ainihi wala bi fu'adihi. Mun gane me yasa? Saboda ayar ga aktharul mufassirin sun tafi akan cewa duk damirin da ya zo a cikin wanga aya, ma kadhabal fu'adu ma ra'a, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala kad ra'ahu nazlatan ukhra, ra'ahu ana nufin mala'ika Jibril ne. Inda sidratil muntaha, ya gan shi a cikin sifansa na malakiyya su biyu. Wagga aya ita take magana. Shi yasa malumma suna ganin cewa Ibnu Abbas ma ya dawo akan wannan ra'ayi. Shi yasa bisa kan wannan zantuttuka guda biyu, zance mafi rinjaye shine zance na jamhur. Na farko saboda ƙarfin dalilansu, sa'annan na biyu kuma bai taɓa tabbata gabanin manzon Allah cewa wani daga cikin annabawa ko manzannai ko salihin bayi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Balma Annabi Musa ya nema ya ga Allah, Ubangiji ya ce baya ba damar ya ga Allah. Musamman Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi magana cewa ya tabbata da nassi sahihi, ittifakin salafus salih akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah lokacin da an ka yi mi'raji da shi ba. Sai dai abin da an ka samu na zancen Ibn Abbas shine kawai a cikin magabata na sahabbai wanda Ya yi wannan, wanda ya tafi akan wannan ra'ayi. Shi dai wani kauli da aka samu cewa Abu Huraira ma ya yi ra'ayi da shi kan wannan fatawa, amma a ƙarshen rayuwa gaba ɗayansu sun dawo. Musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana da littafi mai suna Ijtima'ul Juyush Islamiyya, a mujalladi na farko, safha na 12, ya yi bayani cewa Uthman ibn Sa'id ad-Darimi, shine Imamu Darimi wanda yake da littafi Sunan ad-Darimi, ya hakaito ijma'in malumma, ijma'in sahabbai akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan kuma shine zance mafi inganci cikin zattuttukan da malumma suka yi. Manzon Allah ne kawai an kai sabanin ya ga Allah ko bai ga Allah ba, amma ban da manzon Allah babu wani a tarihance wanda aka nuna cewa ya taɓa maganar cewa wani annabi ko manzo ya ga Allah. Manzon Allah ne kawai. Shi kuma wanda ya ware cikin ijma'in malamai, wanda yake malumma suna ganin warewan Ibn Abbas akan wannan ijma'i bai ɓata ijma'in da malumma suka yi na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am, tambaya na biyu shine ma hukumu sujudi tilawa, hal huwa wajib aw sunna?
Na'am.
Menene hukuncin sujjadan yayin da mutum ke karatu idan ya kan da ake sujjada?
Na'am.
Shin wannan na wajibi ne ko sunna ce?
Na'am. Ina hukuncin sujada in mutum na karatun Alkur'ani in ya kai inda ake sujada? Domin cikin Alkur'ani akwai wurin sujada ɗaya guda 15, wanda ya fara ta sama a cikin Suratul A'raf, ya zo ya kare da Suratul Alaq. Tsakanin wa'yanga tsurori guda biyu akwai sujada ɗaiɗaya guda biyar, wanda in mutum yana tilawa ko a sallah ko ba cikin sallah ba, sunna ce mutum ya yi ta. Shi yasa hukuncinta sujudu tilawa, hukuncin sujudu tilawa sunna ce, ba wajibi ba ne. Mun gane? Sa'annan kuma malumma ba su yi sharatin lalle sai in mutum yana da ɗahara ba. Mun gane? Ba shi lalle kana sawan kana da ɗahara ko ba ka da ɗahara, kana da alwala ko ba ka da alwala, matuƙar kana karatun Alkur'ani, to an fi son in ka kai wurin sunna ce ka tabbakar, kuma za ka samu lada a kansa. Kuma in ba cikin sallah ba ne, kabbara ɗaya ake son ka yi. In ba cikin sallah ba ne, in ka yi kabbara ka je sujada, in ka taso ba ka yin kabbara, sai ka ci gaba da karatunka. Amma in cikin sallah ne, an so ka yi kabbara ka je sujada, kuma ka yi kabbara kuma me ka taso. Mun gane? Sa'annan abin da ake faɗa lokacin da mutum ya yi wannan sujada, wasu malumma suna ganin cewa abin da in mutum in yi sujada yake karantawa cikin salloli, shi no za ka iya ka karanta, ko ka karanta subhana rabbiyal azim wa bihamdihi so uku, ko a ka yi addu'a na bukatunka wanda kai kake so, kana da buƙata tsakanin kai da Allah ka roka. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu li rabbih wa huwa sajid. Mun gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sallam ya ce wai ammar ruku fa'azzimu fihi rabb, wa amma sujud ya ce fajtahidu fihi bid-du'a. Yace ruku'i ku girmama Ubangiji, ku ce subhana rabbiyal azim, amma sujada ku yi fama da addu'a da bukaturku na duniya da lahira, ana fatar Allah zai hamsa muku. Shi yasa suna ganin sawawan sujada na sallah ne ko na tilawa ne, za ka iya kai addu'a da ya zamanto matsalolinka ne. Sai dai an samu wasu riwayoyi, kamar riwayan da Imamu Tirmizi ya rawaito, Imamu Hakim ya ce sahihi ne, Imamu Zahabi ma ya wafaka akan wannan tashihi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya yi sujadan tilawa yana cewa sajada wajhi lilladhi khalaqak wa shakka sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwati fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Manzon Allah ya kasance yakan iya yin wannan addu'a. A wata riwaya kuma manzon Allah ya kasance yana cewa Allahumma aktub li biha indaka ajra wada anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min ibadika Dawud. Mun gane?
Ko ka yi wannan addu'a ko wancan. A taƙaice dai, cikin sujadan tilawa abin da an kafi so a karanta, kusan zattuttukan malumma ne guda nawa? Guda uku. Ko karanta subhana rabbiyal a'la, ko ka karanta addu'o'i wanda ya shafi bukatunka ta duniya da lahira, ko ka yi wannan addu'a cikin hadithi wanda Imamu Tirmizi ya rawaito, Imamu Alhakim ya ce sahihi ne. Ko ka yi wannan ko wancan, babu laifi. Amma akwai abin da yake da matuƙar muhimmanci, shine in mutum kana sallah ne tare da jama'a sai sujada ya kama ka, mun gane, in sallan bayyana karatu ne kuma kana tare da jama'a, to an so ka yi wannan sujada. Amma in sallah kamar azafar ne ko la'asar, to kar ka yi wannan sujada, saboda za ka rudar da ma'amumai, ba san abin da ya sa za ka yi wannan sujada ba. Amma in kai kawai ne za ka yi sallan karan kanka, in ka kai wannan, ai balil insanu ala nafsihi basira, kai ka san inda kake kuma ka san abin da yasa za ka yi sujada, wannan babu laifi ka yi. Allah ya sa mu dace. Dalilin abin da ya sa malumma suka ce sujudu tilawa ba wajibi ba ne, saboda hadisin da Imamul Bukhari ya rawaito da Imam Muslim ta hanyar Zaid bin Thabit. Wani rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Zaid bin Thabit: "Iqra alayya suratan Najm, karanta min suratul Najm." Sai fara karanta suratul Najm, ya kai wurin sujada, walam yasjud, wurin sujada walam yasjud. Shi malumma suka ce inda ce wajibi ne da dole ya yi ne, in ma ya yi sahu ne da manzon Allah ya yi ne ya nabbahar da shi. Musamman athar da aka samu ga wurin Umar Ibn al-Khattab, ya ce: "Inna Allah lam yufrid sujuda illa an nasha." Wai Allah bai wajibta mana ainihin sujudu ba, ai sujudu tilawa, sai dai in mun ga dama. Mun gane, wanda ya ga dama ya yi, wanda ya ga dama kuma me kar ya yi. Shi yasa in liman na jan ma'amumai a cikin sallah ya kai gaba na sujada bai yi ba, bai kamata ma'amumai su ce masa subhanallahi ba, don su ja hankalin shi zuwa ga yin wannan. Me yasa? Saboda matsayin. In yayi fabiha wa ni'ima, in bai yi ba kuma wannan babu matsala. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Na'am, tambaya na uku shine ma hukumul istimna, hal huwa haram ma'a dalil? Shine menene hukuncin abin nan masturbation? Masturbation da Turanci kenan, da Hausa kuma shine mutum ya sa hannu yana wasa da gaban shi. Shin haramun ne ko ba haramun ne, tare da dalili? Mai tambayan ke buƙata.
To, babu shakka wannan matsala shine mutum yana da yawan sha'awa, ko kuwa mutum bai yi aure ba, ko a'a wani jarabta ne ya kama mutum, yana kai mutum lokacin da sha'awar ya taso masa bai iya kuntu in kansa. Wani lokacin yakan iya ya yi wasa da kansa har ya yi inzali, ya zubo da mani. Menene hukuncin shari'a akan wannan matsala? Babu shakka malumma sun tafi akan matsaloli guda uku. Matsala ta farko shine jamhurin malumma sun ce haramu ne. Dalilinsu kuma fadar Allah subhanahu wa ta'ala da ya fada cikin Suratul Mu'minun daga aya na 4 zuwa aya na 6. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun." Allah ya ce: "Wallazina hum li furujihim Hafiz", su mu'minai masu samun rabo a ran tashin alkiyama su ne waɗanda suke ƙare mutunci, suke ƙare farajinsu daga barin afkawa inda Allah baya so, illa ala azwajihim, sai dai ga matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu ta mallaka na kuyangi, in kana da bauya a da kenan. Yanzu kuma bayanan malumma ya nuna cewa babu bauya wanda musulunci ke magana a cikin irin wannan Qur'ani. To inda za a samu, to wannan babu laifi. Shi yasa malumma ma suna magana cewa su da yawa inda za a iya a samu, suka ce wai kamar garin Mauritania ko wani abu makamancin haka, saboda wai har wayo suna irin wannan kasuwanci na bayi ko wani abu makamancin haka. Mun gane. To amma yanzu irin tasu ma na kasuwancin ta huskar shari'a ce ko dai ba ta huskar shari'a ba ce? Shi yasa a taƙaice wannan lokaci da wuya a samu milk yamin, shine Kuyanga wanda yake take ƙarƙashin mutum. To ma'ana mutum ɗiyaucinka kana ƙarar da shi ne ta hanyoyi guda biyu, ko ta hanyar aure ko ta hanyar abin da ka mallaka na milk yamin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa innahum ghairu malumin, ya ce in wannan ɓangare ne ba abin zargi ba ne. Faman ibtagha wara a zalika, amma wanda ya nemi wani wannan bayan wannan, fa ula'ika humul adun, su wa'annan su ne masu ketar iyaka. To a nan malumma sun kai istinbati, mahallu shahid shine faman ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi wara'a azziwaj wa milki yamin wa yadkhulu fiha al-istimna. Malumma suka ce dukkan hanyar da mutum zai karar da sha'awarsa ba ta fuskar aure ko milku yaminin maduka yana cikin faman ibtagha wara'a zalika. Musamman Imamu Shafi'i ya tafi a cikin littafinsa Al'um, ya ce fala ya al'amal, bai kamata mutum ya aiwatar da azzakarinsa sai dai ta huskar matansa ko milku yamin. Mun gane, shi Imam Shafi'i yana ganin cewa istimna'i a mazhabin shi haramu ne. Mun gane. Sa'annan dalili na biyu cikin Suratun Nura aya na 33, Allah ya ce wal yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Ya ce waɗanda yake ba su da ikon aure su kame daga barin afkawa da ɗiyaucinsu inda bai dace ba har lokacin da Allah zai wadatar da su daga faɗalansa. Mun gane, malumma suka ce nan Allah yana umurta da kamewa, wanda yana nuna mutum ya yi haƙuri cikin yanayinsa kar ya tsallake zuwa ga wani hanya daban, wanda yake istimna'i kuma ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Allah ke ba musulmi haƙuri in bai da niyyar aure ya yi haƙuri. Musamman ma hadithin da aka samu Imamul Bukhari ya rawaito ta hanyar Abdullahi ibn Mas'ud, yana cewa mun kasance tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, matasa muke, ba mu da ikon yin aure. Wani rana manzon Allah ya tara mu matasa ya ce muna, ya ku taron matasa, dukkan wanda ke da ikon aure, yake da ikon ya ɗauki ɗawainiyar aure, akwai damar ya yi. Mun gane, domin yin aure yana rumsa idon mutum kuma yana katangance farajin mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda bai samu ya yi auren ba kuma yana da sha'awa, to ya yi ƙoƙari ya dinga yin azumi, domin yin azumi yana tsare mutum daga barin afkawa cikin haramu. Sai malumma sun ka fahimci a ƙarƙashin wannan hadisi cewa duk da manzon Allah ya san halin sahabbai matasa ne suna da sha'awa sosai, ka duba hanyoyi guda biyu ya ba su. Na farko, ko su yi aure in suna da iko. Na biyu, in ba su da iko su yi azumi su yi haƙuri. Ko da ce istimna'i wani tarika ce wanda zai iya gamsar da mutum kuma ba haramu ba ne, da manzon Allah ya nuna, domin mamin shay'in mamin khairin illa dallal ummata alai, babu wani alkhairi shi manzon Allah ya nuna wa al'umma. Shi yasa kawaicin manzon Allah daga wannan istimna'i yana nuna me kenan? Yana nuna cewa ba daidai ba ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 11 safha na 574 yana cewa asalin yin istimna'i ya ce haramu ne, ko da dai an samu riwaya daga cikin sahabbai, wasu daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai wanda suke ganin cewa babu laifi mutum ya yi istimna'i in yana cikin hali na lalura. Mun gane, suna ganin cewa min babi irtikabi a khaffid darrain, in sha'awar mutum ya kai matsayi da gwammade ka afka cikin zina, wai ka yi wannan istimna'i saboda a khaffu min zina. Mun gane, musamman in mutum kana nan ne ba ka da ikon aure kuma doctors ya tabbatar cewa wannan cuta da ke addabar da kai duka rashin aure ne. Malumma suka ce to nan min babin darura an iya a halatta maka, ya zamanto mubahani a kanka lidarura, saboda wannan darura, saboda kar a buɗe maka ƙofar zina ko kar a kulle maka kowane kofofi ya kai ka zuwa ga shaidan ya jagorance ka zuwa ga zina. Shi yasa suka ce wannan babu laifi. Zance na biyu shine Wasu sashin malumma, mun gane, daga cikinsu Imamu Ahmad bin Hanbal, mun gane, suka ce wai yin istimna'i mubah ne, shine mutum ya fidda maninsa, suna ganin cewa mubah ne. Musamman yana daga cikin zatuttukan shi Imamu Ahmad da ya faɗa, ya ce almaniyu ikhraju fadlihi min albadan fajaza ikhrajuhu, mana izan mani ya yi ma mutum yawa, in mutum zai fitar don ya watsake jikin shi, ya samu gangan jikin shi yadda yake, ya ce yana ganin cewa wannan babu laifi. Mun gane. Sa'annan kuma yana daga cikin dalilansu shine babu nassi karara ko ga Alkur'ani ko ga sunna ingantacciya wanda ta zo kaulan wahidan ta haramta istimna'i. Duk dalilan da malumma sun ka kafa akan istimna'i duka, ba dalili ba ne karara wanda ya zo naha Rasulullah sallallahu alaihi istimna'i, ba shi nan. Mun gane. Dalilan da ya zo kan batun annahi anil istimna, riwayoyin duka malumma suka ce ba su inganta ba. Mun gane. Shi yasa wannan rashin samun sarihul aya wa sahihus sunna shi ya ba malumma dama wannan aka yi wannan saɓani. Shi yasa wasu suna ganin cewa izan lalura ya kai babu laifi mutum ya yi istimna'i. Kamar su zance na uku, kamar su Ibn Hazm da wasunsu, suna ganin cewa makruhi ne mutum ya yi istimna'i. Na ce maka makruhi kuma fi istilahil fuqaha shine ma la yuthabu wa la yu'aqab, wanda ba lada in ka bar shi, in ka aikata ma ba mai ba laifi. Suna ga cewa babu laifi. To wannan shine zatuttuka da malumma suka yi, amma zance mafi inganci ciki wannan shine zancen jamhur. Mun gane. Duk matashi ya kamata in ka tasa ka dinga tunanin yin aure, saboda ya kare ka daga barin abun nan, saboda doctors gaba ɗaya sun dace akan cewa ci gaba da yin istimna'i yana iya haifar da stroke, yana iya haifar da yoyon fisari, yana iya haifar da wannan abin ganga ciwon ganda ake kiran shi wai prostate cancer da wasu abubuwa, yakan iya haifar da irin wa'anga. To kaga in dai haka ne, duk abin da yake ya tarattab ala maradin aw illatin fi aqibihi fatarkuhu aula, barin shi wannan shine yafi. Shi yasa wannan shine istimna'i ala ra'yil jamhur annahu haram wa huwa ar-rajih, wallahu a'lam.
Tambaya na kudu shine hal hunaka farq baina ahli sunnati wal jama'a wa ahli al-haqq wal istiqama?
Na'am.
Shine shin akwai bambanci sakankanin mutanen da ake kiransu ahli sunnati wal jama'a da kuma akida wanda ake kiransu ahli al-haqq wal istiqama? Akwai bambanci tsakankanin wayan ga kuɗi ɗaya ne?
To a taƙaice dai akwai bambanci. In an ce Ahlus sunnati wal jama'a, su ne waɗanda sun kai riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta fuskar akida da kuma ta fuskar ibada da kuma mu'amala da akhlaq da tabi'u, wanda ba su yi ƙari ba a cikin abin da ya zo na Ƙur'ani da hadisi, kuma ba su rage wani abu ba. Wannan su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Amma in an ce ahlul haqqi wal istiqama, na farko dai wannan suna su suka ba kansu, ba wai suna ba ce wanda dama nassin Qur'ani ne ya zo ya ba su wannan suna. A'a, su suka ba kansu cewa su 'yan gaskiya ne. Musamman wannan suna ta samu mazauni ne a lokacin da rigima yake faruwa tsakanin su da daula Umawiyya a lokacin Abdulmalik bin Marwan. Rigima yake faruwa tsakaninsu. Dama ka san istikama ba sa shiga inuwa ɗaya tsakaninsu da inuwa tsakaninsu da daula Umawiyya. Shi yasa yana daga cikin aƙidar istikama ma, musamman mafiya yawa na ɓangarorin istikama, suna ganin cewa ba su yadda da khalifancin Uthman bin Affan ba, kuma suna kafirtar da Usman bin Affan, suna kuma kafirtar da Amr ibn al-As, suna kuma kafirtar da Muawiya, kai duk zuri'an Bani Umayya duka suna kafirtar da su. To wannan aqida ba ta yi kamari ba lokacin da suka ambaci kansu cewa ahlul haqqi wal istiqama.
Mun gane? Amma wannan suna ba ta da tushe la min alquran wala min sunna. Mun gane? Sa'annan kuma ahlul haqq wal istiqama suna da asali da suke komawa a kai. Su suna ganin cewa asalinsu daga Jabir ibn Zaid at-Tabi'i, Jabir ibn Zaid at-Tabi'i wanda almajiri yake gana na Aisha, kuma almajiri yake ga Ibn Abbas. Suna nasabta akidarsu zuwa ga abin nan. To kaga bambancin su da ahli sunna, ahli sunna ba mu nasabta akidar mu ga kowa sai dai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma dukkan wanda ke da ubangida wurin aqida ko addini ba manzon Allah ba, to wannan aqida ka bashi babban lamban tambaya. Mun gane? To kaga na farko kenan. To amma shi Jabir ibn Zaid bari'un kullal bara'a an aqidatul ibadiyya, yayi bara'a a kowace bara'a da aqidar, domin inda ce aqidar ibadiyya tana da asali ga Jabir ibn Abdullah, da zai zamanto asalin ta samu ne daga Aisha ko Ibn Abbas. Kuma babu ɗaya daga cikin zancen Aisha ko Ibn Abbas wanda suke magana ko a fake ko cikin atharin Aisha ko atharin Ibn Abbas wanda an ka gano cewa suna da wani aƙida cikin aƙidan wanda yake ibadiyya yanzu suke da shi, ba shi. Shi ya zamanto Jabir ibn Abdullah wannan ba aƙidarsa ba ne, sun nasabta ne zuwa gare shi zuran wa buhtana. Amma asalin ibadiyya ta fara ne akan Abdullahi ibn Ibad. Abdullahi ibn Ibad wannan shine nasaba na ibadiyya ta asali. In ka koma ga tarihi haka za su nuna maka. Mun gane? Su kuma sun yi tawaye kamar yadda Khawarij sun kai tawaye cikin jama'ar Ali, su ma sun yi tawaye. Shi yasa malumma suke ganin cewa akwai alaka kai tsaye tsakanin Khawarijawa da me da ibadiyya, musamman ma a bangarori na aqidunsu akwai wasu saɓani tsakaninsu. Mun gane? Shi yasa babu wani alaka tsakanin ahli sunna wal jama'a da ahlul haqqi wal istiqama. Ubangidanmu daban-daban ne. Mu ubangidanmu shine manzon Allah, su kuma ubangidansu shine wa? Abdullahi ibn Ibad. Ba za mu cewa Jabir ibn Abdullahi ba, saboda Jabir ibn Abdullahi tabi'i ne kuma mutumin kirki, kuma yayi karatu wurin manyan mutane. Sa'annan kuma mu ahli sunna mun amince da kutubu sitta, amma su ibadiyya ba su amince da kutubu sitta ba. Babban littafin su da suke dogaro a kansa shine Musnadur Rabi, wanda yake na Rabi ibn Habib. Mun gane? Rabi ibn Habib wannan shine madogaransu, kuma duk riwayoyin da ke cikin Musnadur Rabi duka babu riwaya ko ɗaya da ta inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan shine kaɗan cikin aqidar ibadiyya. To amma abin da zan iya in nuna bambanci kaɗan don a gane. Na farko, ahli sunnati wal jama'a mun yi imani cewa bai yiwuwa a ga Allah duniya, amma zai yi a gan shi ne lahira ga mu'minai, ko saboda ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, sannan hadisi da muka karanta, sannan ayoyi kuma da manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Malumma jami'ul mufassir sun ce an-nadhru ila wajhi Allahil karim, amma ibadiyya su sun ce la yura Allah, ba a ganin Allah, bai yiwa a gansa la fid dunya wala fil akhirah. She zamanto nan ibadiyya sun dace da wa mu'tazila wurin aqida, sun ka saba da wa da ahli sunna. Kaga a nan ai ba ɗaya suke ba ko? Sa'an nan na biyu kuma ibadiyya dukkan wanda ya bar sallah bai yi ba, ko wani ibada bai yi ba, ko ya aikata wani ɗaya daga cikin manya-manyan laifi a wurin ibadiyya ya zamanto fasiki ko kuwa kafirun kufrun ni'ima inda ba'd ibadiyya. Wasu ɓangare kuma kufrun ne, ya kafirta ne kwata-kwata irin akida na khawarijawa. Mun gane? Domin su ibadiyya da ahli sunna sun ka tura su ne a bango, shi suka fara buga littattafai suna dawowa, wai suna nufin kufurin ni'ima ne, don a ci akwai bambanci tsakanin tasu akidan da akidan khawarijawa. Mun gane? To amma suka ce in me shin ya mutu ba da ya tuba ba, to lokacin ya zamanto cikakken kafiri kuma zai tabbata cikin wuta baya fita, ko da ce mai shin ya mutu a filin dagan yaƙin fi sabilillahi ne.
Amma ahli sunna muka ce dukkan wanda ya aikata wani sabon Allah manya-manya ya zamanto fasiki. In ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. In ya mutu ba da ya tuba, al'amarin shi yana tsakanin ganin damar Allah. In ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya masa azaba. Dalilin mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lalle Allah baya gafara wanda ya tara shi da wani, amma yana gafarta wani laifi kuma bayan mai shirka, liman yasha, ga wanda ya so. Sannan yana daga cikin aqidan ibadiyya shine sun fitar da siffofin Allah kwata-kwata, suka ce Allah ba ya da sifa. Mun gane? Suka ce Allah ba ya da sifa. Ahli sunna kuma muka ce Allah na da me? Sifa. Mun tabbatar wa Allah siffofin da ya tabbatar wa kansa ko ya tabbatar wa kansa ta hanyar manzon Allah. Mun kore wa Allah dukkan siffan da bai dace da zatinsa ba da girmansa ba, ko ta hanyarsa ko ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan kuma an samu bambanci tsakanin aqidar ahli sunna da aqidan wanda suke kiran ibadiyya, wai ahlul haqqi wal istiqama. Sa'annan wurin aqidan ibadiyya, Qur'ani an halicci ne kamar yadda an halicci sauran halitta. Mu kuma muka ce Qur'ani maganar Allah ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, ya ce fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan wani ɗaya daga cikin mushrikai ya zo maka a guje a matsayin zai makwabtace ka, to ka bashi mafaka da ƙariya har ya saurari maganar wa? Maganar Allah. Mun gane? Maganar Allah, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma su suka ce wai makhluk ne. Allah ya sa mu dace. Sa'an nan kuma ibadiyya suna inkarin ceto ga waɗanda yake sun ka zamanto muwahhidun ne, amma sun yi sabon Allah. Mu'minai ne, musulmai, amma sun zo da laifi. Manzon Allah ya tabbatar cewa daga cikinsu akwai wanda ganin daman Allah zai cece su, manzon Allah ma zai cece su daga wuta zuwa ina? Aljanna. To amma su suka ce kwata-kwata wanda ya zo da laifi ko guda ne a ranar tashin alkiyama ya zo da sunan kafirci, kuma dan wuta ne, kuma khalidan mukhalladan fiha. Kaga wannan an samu me kenan? Abin nan kenan. Sa'annan kuma yana daga cikin aqidan ibadiyya shine kai ma Uthman ibn Affan hari da ci masa mutunci da kafirtar da shi. Haka Muawiya ibn Abi Sufyan, haka kuma Amr ibn al-As. Wayanga duka ba su da mutunci a wurin ibadiyya, kamar yadda yake ba su da mutunci a wurin Shi'a. Nan kuma in ibadiyya suna dacewa da 'yan Shi'a wurin zagin wa wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan abin da ya shafi aqida kenan. Abin da ya shafi ibada, ibadiyya in sun zo wurin sallah ba su daga hannunsu. Mu kuma ahli sunna muna daga hannunmu. Sannan ibadiyya ba su cewa ami ba da fatiha, mu kuma muna cewa ami saboda dalilan da ya zo. Mun gane? Sannan ibadiyya ba su kama hannu, mu kuma muna ne muna kama hannu. To matsalolin suna da yawa, saboda lokaci da ƙurewansa za mu dasa aya a nan akan wannan fatawa. Amma dukkan wanda ke neman karin bayani akan wannan aƙida ta ibadiyya zai iya bugo muna waya akan 0246854859. Na'am.
Tambaya na biyar shine, hal yajuzu mutaba'atul Imam fi salati abra talfaz? Shine ya halatta a bi liman sallah ko ta tarawi ko ta tahajjudi a cikin liman na cikin Facebook ko wani TV dai ko YouTube makamancin haka, ka bi shi kana gida, shin ya inganta ko bai inganta?
To, a taƙaice dai bai inganta ba. A taƙaice bai inganta a yi mutum yana sallah ko gida ko masallaci a sa yana kallon haramin Maka yana sallah wannan, ko kuwa wani masallaci yana kallo zai yi sallan azafar, su ma azafar suke yi, ko zai yi la'asar, ko shi ma zai yi abin nan, ko wani abu, ko kuwa loudspeaker na kai mutum yana gida zai yi Malumma suka ce wannan bai dace ba, ko sallan tarawih ko sallan tahajjud ko sallan farilla ko na wani lafila ne daban, bai kamata ba. Dalili kuma saboda karatun liman a wannan lokaci bai ƙunshi kai karatunka ba. Liman bai ɗauki karatunka ba, liman na ɗaukan karatun mamumai ne waɗanda suke bayan shi gaba ɗaya suke bin shi sallah. Amma kai da kake wani wuri, wai kana bin ta wannan ɗaya daga cikin kafofi na talabishin ko wani, bai ɗaukar hukuncinsa. Masalan, in mutum za ka yi azafar, sai za ka bi Makka su yi, lokacin Makka da lokacin nan ba ɗaya ba ne. Kaga in ka bi shi ka yi sallah ba cikin lokacinsa ba. Sannan na biyu kuma, in mutum ka ce za ka yi amfani da loudspeaker don yana kai maka a gida ka bi limami, hatsari zai iya faru na light off da wasu abubuwa makamancin haka. In ya kase, kai kuma sallan ka ta ina za ka fara? Mun gane, yanzu kana bin liman ne ko dai ba liman kake bi ba? Shi yasa dalilin irin wa'yan abubuwa malumma suka ce kwata-kwata bai dace mutum yana bin liman ta irin wannan hanyoyi ba. Allah ya sa mu dace.
Tambaya na shida.
Na'am.
ما حكم من صام وهو يشاهد الأفلام الإباحية حتى خرج منه المني أو مزي؟ Shine menene hukuncin mutumin da yana ɗauke da azumi, bayan yana mai azumi kuma yana kallon abin nan filafilai na basa, har lokacin da ya duba wannan filafilan har maniyi ko maziyi ya fita daga jikinsa?
To, a taƙaice, ina hukuncin wanda yake kallon fina-finai na basa, ko cikin watan Ramadana ko ba cikin watan Ramadana ba, har ya iya yi inzali, shine ya zubo da mani? Ina hukuncin wannan mutum, musamman cikin watan Ramadan? Babu shakka wannan matsala haramu ne, sawa'un cikin watan Ramadan ko ba cikin watan Ramadan ba ne. Mutum ya kalli irin waɗannan fina-finai wanda masu tada sha'awa da wasu abubuwa, haramu ne. Amma cikin watan Ramadan ya fi tsanani wurin haramci. Na farko, saboda mutum ya take hurumin wannan wata, sa'annan kuma yana kuma kore manufar azumi a wannan lokaci. Domin menene manufar azumi? Shine Allah ce la'allakum tattakuna. Kai kuma kallon wannan abin kana cikin azumi, kaga baka ba da cikakken manufa ga na azumi ba. Shi yasa maluma suka ce bai dace ba. Abin da ya kamata ya zamanto wajibi a gare ka in ka aikata wannan abin shine ka tuba zuwa ga Allah, tuba tsantsa wanda ya cika sharutta na tuba. Amma abin da ya shafi ɓata azumin ko rashin ɓacin azumin, na farko, idan mutum ya kalli wa'annan fina-finai sai ya zubo da mani cikin watan Ramadan, in mani ne ya zubo, kaulan wahidan azumin ta lalace, zai ranka wannan azumi. Mun gane? To, malumma sun kari juna ilimi ne. Kaga dai ba wai ka haɗu da mace ba ne. Malumma suka ce in ka haɗu da mace ne cikin watan Ramadan ka yi inzali, to ka biya kuma fa alaikal kafara, ka yi kafara. To amma wannan ba haɗuwa kuka yi ba. Galibin malumma sun ce biyan azumin kawai za ka yi, ba za ka yi mai ba, saboda ba a samu haɗuwar kakiya guda biyu ba, khitana ne, ba a samu haɗuwarsa ba. Suka ce me za ka abin nan ne. Wasu malumma suka ce wai za ka biya kuma ka yi kafara, saboda ana la'akari da hukuncin abin ne, shine inzalul mani. Mun gane? Sawan haɗuwa ne kai mubashara ma almar'a aw an tariq al-istimna aw mushahadat al-aflam al-majina aw al-khali'a aw al-ibahiyya, sawa'un ka hadu da mace ne gaba da gaba ko a ka zubo da maninye ta hanyar wa'in kafafe, wa'in hanyoyi daban-daban, suka ce za ka biya kuma ka yi kafara. Amma zance mafi inganci, biyan azumin kawai za ka yi, ba za ka yi kafara ba. To amma in lokacin da mutum ka kalli wannan abin sai mani bai fito ba, sai mazi ya fito, me hukuncinsa? Malumma suka ce, mafi yawa suka ce azumin bai bata ba, amma ka tuba zuwa ga Allah. Suka ce amma in ka biya wannan azumi ya fi maka, saboda mutum ka yi wa kanka rigakafi da takatsantsan. Mun gane? In mazi ne, suka ce azumin bai bata ba. Mun gane? Za ka iya ka ci gaba da azumi. Wasu suka ce ma in mazi ne ma azumin ya bata. Mun gane? Tunda ba abin da ya fito da shi, shi dai sha'awa. To amma zance mafi inganci azumin bai bata ba. Na'am.
Tambaya na bakwai shine, ما هي تعليمات الاعتكاف في ظل الحبس الصحي في البيوت؟ Shine menene maganganu ko masananta game da itikafi lokacin da aka kulle mutane saboda kariya na daga irin wayan ga ciwo na annoba da aka samu, mutum zai yi itikafi a cikin gidansa, menene hukuncin wayannan kuma?
To, a taƙaice, yanayi da muke ciki a wannan lokaci, wannan tambaya kuma ya zo dab da wannan lokaci, kowa na nan tsare, duk duniya an tsare kowa a gida, ba damar fita, balle a zo a yi sallah a masallaci na jam'i ma, balle har in ya kai 10 na ƙarshe a ce za zo a shiga tarawihi, wanda yake shiga tarawihi da cunkoson mutane zai iya zamanto dalili ko wani hanya na yaduwar wa'annan cuta. To yanzu in mutum kasance kanka cikin wannan yanayi, kwata-kwata sai ka bar itikafi ko dai a'a? Asalin inda ya kamata a yi itikafi, malumma sun kari juna ilimi a kansa. Jamhurin malumma sun tafi akan cewa masallaci ne. Dalilin saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cikin Alkur'ani, ya ce: "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Kar ku rungumi iyalinku ko ku take su a lokacin da ku kuke lazimtan masallaci saboda itikafi. Dalilin su kenan. Sa'annan dalilin su na biyu shine duk itikafin da manzon Allah ya yi duka a masallaci ya yi, wanda ke nuna cewa ba a yin itikafi ko ina sai ina, sai a masallaci. Sai dai an samu wasu sashin Malikiya, musamman Muhammad Ibn Umar ibn Lubaba al-Maliki da kuma fiqhul Imam Shafi'i al-Qadim, mun gane, yana kan cewa zai yi a yi itikafi a ko'ina, musamman ma ra'ayin Hanafiya wurin itikafin mata, suka ce inda ya fi shine su yi gidansu. Shi yasa a ƙarƙashin wannan sai ya zamanto zatuttuka ne na malumma guda biyu akan inda ya kamata a yi itikafi. Ko ya zamanto ko ina, wannan ra'ayin 'yan kaɗan ne daga cikin wasu malumma. Sannan ra'ayin jamhur a yi itikafi a masallaci. To kaulun rajih cikin wa'in zatuttuka shine kaulul jamhur ko? To amma mukan iya mu dakatar da kaulul jamhur cikin wannan yanayi da muke cikin nan, mu yi aiki da zance nawa? Na jama'a, na wa'inda yake 'yan kaɗan suka ce zai yi a yi itikafi a ko'ina. Ashe inda kake, gwamnatin garinku ya tsare ka, wurin kake, to zai yi ka riki wurin ya zaman tumi wurin itikafinka. Amma malumma sun ajiye sharuɗa akan wannan. Sharati na farko shine malumma suna ganin cewa dole ne a gidankan nan ka samu wani wuri ka keɓance wurin kuke sallah. Shi yasa in za ka yi itikafi ma wurin nan ne, in ka fita daga wurin nan ka je wani wuri, itikafin ka ta lalace. Masalan, ka mai da bedroom ka a matsayin wurin kuke sallah ko falon ko kuke sallah. Da itikafi ya kai, ina ya kamata ka yi? Falo. In ka fita daga falo ka je ina? Ka je cikin bedroom, itikafin ka ta warware. In dai ba wata lalura ba ce, lalura kamar fisari ko ba hayi ko wani abubuwa, in dai ba wa'in gaba, ka shiga ka fita ka fita, wannan itikafin ka yayi ya warware. Sa'annan na biyu kuma, ya zamanto shi wanda zai yi wannan itikafin nan baya fita a inda yake sallah sai dai da wata lalura wanda yake mai ƙarfi, shine kaddamar da bayani a kansa. Sa'annan kuma ya zamanto inda kake nan, duk abin da ake son mai itikafi ya yi na karatun Kur'ani da salloli da zikirayya da ibadu, su ya kamata ka dinga yin su, ba wani abu daban ba. Mun gane? Sa'annan kuma sharati na huɗu ko malumma da suka ce kaman ya kamata a yi itikafi a cikin gida saboda yanayi da ake ciki. Mun gane? To bai yiwuwa mutum ya aikata wani aiki cikin wannan lokacin nan sai dai abin da ya shafi wannan ibada. Shi yasa zance na yanayin da muke ciki, zai yi musulmi ya yi itikafi, amma ka yi la'akari inda kake. In gida kuke sallah, to inda kuke sallan nan, in za ka yi itikafi fa, wurin za ka kwashi kayanka a bedroom ka zo ka ajiye wurin. Ba ka barin wurin sai dai in lokacinka ya kai ko kuwa lalura na rayuwa na fisari ko ba hayi ko wani makamancin haka. Allah ya samu dace.
Bisa kan Wannan ka'idan gana iya shiga ci, kamar misali mutum ka saba yin abu ko da yaushe, shi da ruga ya zo ba za ka samu kai ba, an baka ladan yadda ka kasance kana yi a da, ko dai ka'idan bai shiga cikin haka?
E, ya shiga cikin wasu, amma sai in ya zamanto yanayin da zai yi ka yin ba dama. In ba damar ka yi wannan abin, ka bi hanyoyi daban-daban wanda yake bai yiwuwa ka yi wannan ibada, to sai ka rungumi kaddara, Allah zai baka ladan kaman kayi ne. Mun gane? Amma matuƙar akwai damar yinsa, akwai option, akwai alternatives, mun gane, to bai yiwuwa a baka lada matuƙar ga alternative, domin akwai damar da za ka iya kai wannan abin.
Tambaya na takwas shine: أولم تكف هذه الآيات دليل على التمسك بالقرآن دون السنة؟ قال تعالى: أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وقوله تعالى: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقوله تعالى: تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Na'am.
Shine na farko, wa'annan ayoyi guda uku da muka karanta ba su isu a ce sun zamo hujjoji na riko da Alkur'ani kuma bayan sunna ba? Shine ayoyi guda uku: afa ghayrullahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitab, aya na farko kenan. Aya ta biyu kuma shine wa qawluhu ta'ala: wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Aya ta uku kuma qawluhu ta'ala: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun.
To a taƙaice wannan tambaya ina ga shine tambaya na ƙarshe. Shine malam mai tambaya ya kawo ayoyi ne guda uku wanda shi yana ganin cewa wayannan ayoyi dama ne mun ka samu mu takaita da aiki da Qur'ani kuma bayar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ya nema a kawo dalili na Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan wannan mas'ala. To a taƙaice dai, kamin mu ba da jawabi, bar mu fasarta wa'in ga ayoyi. Na farkon ayan a cikin Suratul An'am ne, aya na 114. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: afa ghairallahi abtaghi hakaman, domin shi wurin wani Allah ne zan nemi hukunci, wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, alhalin shine wanda ya saukar muku da wani da littafi mufassalan, shine mai bayani. Walladhina atainahum alkitab, wa'inda mun ka ba su littafi, ana nufin Yahudu da Nasara, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbik, suna da matsaniya cewa wannan Alkur'ani daga Ubangijinka ne da gaske. Fala takunanna minal mumtarin, dalilin haka kar ka zamanto daga cikin masu shakka. Mun gane? Kai Annabi Muhammad, sun tabbatar saboda ai ya zo cikin Qur'anin su, cikin littattafansu, cewa za a yi kuma. Kaga wagga aya dai a taƙaice tana magana ne akan kafirai da ƙaryatar da suka yi da Alkur'ani. Ba yana magana ne kan batun kafa hujja ko da Kur'ani ko da hadisi ba, ba wurin mahallu istidlal ba ne. A'a, wannan batun kafirai ne wurin rashin imaninsu da Alkur'ani. Mun gane? Sannan aya ta biyu kuma a cikin Suratul Jathiya, aya ta 6, Allah ya ce: tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi, wancan ita ce ayoyi na Allah wanda muke karanta maka da gaske. Fa bi ayyi hadithin, da wani zance ne, yu'minuna, za su yi imani, ba'dallahi wa ayatihi, bayan Ubangiji da ayoyinsa? Wannan kuma aya tana magana ne ga kafirai mushirkai waɗanda suka kafirtar da mi sun ka karyatar da wa da Alkur'ani mai girma. Sannan aya ta uku ko shine fadar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Bakara, aya na 100, mun gane, da 29. Kowane aya ne ma?
Eh, wala qad ji'nahum.
Eh?
Wala qad ji'nahum bi Kitabin fassalnahu ala ilmin.
Walaqad ji'nahum. Ya ce aya ta ainihin walaqad ji'nahum shine Okay, shine aya ta abin nan ta uku kenan ko?
Kitabin.
Shine walaqad ji'nahum bil haqq, hakikan mun zo musu, walaqad ji'nahum bi kitabin, hakikan mun zo musu da littafi, fassalnahu ala ilmin, wanda mun ka fayyace shi, ala ilmin, akan basira da wayewa, hudan, wannan littafi yana kunshe da shiriya, wa rahmatan, da kuma rahma, li qaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Wannan kuma yana magana ne akan ƙaryatarwa da kafirai suka yi ma alkur'ani. A taƙaice wa'in ga ayoyi duka suna magana a wurin ƙaryatar da ayoyin da kafirai suka yi ma alkur'ani. Muna fahimta? To amma wanga ayoyi ba ta magana akan batun istidlali ko ga alkur'ani ko ga sunnar Manzon Allah sallallahu, kuma ba ta magana a wurin takaituwar mutum ko musulmi da alkur'ani kuma bayar sunna, saboda sunna ma ita ma wahayi ne wanda ta inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalilai da suke nuna haka shine akwai ayoyi ɗaya guda 10 wanda na lissafa wanda suna magana akan aiki da alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko cikin Suratul Bakara aya na 20, aya na 129, Allah ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Malumma suka ce nan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. A cikin Suratul Bakara aya na 151 ma Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikma. A cikin Suratul Bakara aya na 231 Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bihi wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Na wama anzala alaikum, sai Allah ya ce mi min alkitabi wal hikma. Sannan a Suratu Ali Imran aya na 164 Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. A cikin Suratul Nisa aya na 113 Allah ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب سي الله يتمي والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. سورة الجمعة آية نبي الله يتي هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. أتكين سورة الأحزاب آية 33 Allah ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha latifan inna Allaha kana latifan khabira. Kaga wannan ayoyi gaba ɗaya malumma na tafsiri in ka duba Imamu Qurtubi, Ibn Kathir, Imamu al-Baydawi a cikin littafinsa Anwaru Tanzil wa Asraru Ta'wil, mun gane, hatta tafsirin Jalalaini, dukkan wa'annan tafsirai na malumman Ahlus sunna ya tabbatar cewa alkitaba wal hikma shine ne alquran was sunna. Wannan dalili kenan na me na farko. Sannan dalili na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni cewa mu bi manzon Allah, mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Cikin Suratul Nisa ya aya na 59 Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku kuma bi mazuwa, ku bi kuma shagabanni. Amma kaga Allah bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Ko me yasa? Saboda bin Allah da bin manzon Allah kai tsaye ne, bai buƙatar wani abin nan. To yanzu lokacin da manzon Allah ke raye za mu bi shi, ko dai bayan da ke raye za mu bi shi. A kan me za mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine za mu bi zantuttukansa waɗanda sun ka inganta gare shi. Mun gane? Sa'annan kuma Allah ya faɗa cikin Suratul Nur aya na 54, Allah ya ce kul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa innama alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu Tahtadun. Allah ya ce in kun bi manzon Allah kun shirya, ai kun bi hukuncinsa. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Kaga wannan aya malumma suka ce suna tabbatarwa da kuma cikin suratu Muhammad aya na 33, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah. Don Allah in ka tambaye mutum menene bin Allah, ba shine bin Qur'ani ba? Menene bin manzon Allah? Ba shine bin sunnarsa ba wanda ya inganta gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'annan kuma a cikin suratul Nisa aya na 80 Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah tamkar Allah ya bi. Ya kuma za mu bi manzon Allah? Ta wani fuska za mu bi manzon Allah? Allah ya ce wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Sa'annan kuma akwai ɓangare da Allah ya tsoratar da sahabbai da al'umman musulmai daga barin saba ma manzon Allah. A suratul Nur aya na 63 Allah ya ce falihadharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Yanzu Allah subhanahu wataala ya ce wa'anda suke saba ma umarnin manzon Allah su yi hatara, su yi hatara, su ji tsoro. Me ya umarnin manzon Allah? Ina son in tambaye dukkan wanda yake ganin bai aiki da hadisan manzon Allah, menene umarnin manzon Allah? Ba shine hadisan shi ba? Hadisan shi. Sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya bin manzon Allah bin Allah ne, ya har ya mai da bin manzon Allah ma alama ce cikin alamomin imani. Ya fada cikin suratul Nisa ya aya na 65, Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da hamsa wa manzon Allah duk abin da manzon Allah ya kira zuwa gare shi. A cikin suratul Anfal aya na 24 Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku hamsa ma Allah, ku hamsa ma manzon Allah duk lokacin da sun ga kiraye ku zuwa ga abin da zai wayar da ku, zai rayar da ku, ko ba ka ba ne? To yanzu menene hamsa ma manzon Allah kira? Menene hamsa ma Allah subhanahu wa ta'ala kira? Wannan ayoyin Alkur'ani kenan. Sunnar Manzon Allah suna nan da yawa. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi ta hanyar Abi Rafi an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ina mamakin ɗayanku da zai yi kishinkiɗe akan gadonsa, umarni na ya zo masa, mun gane, ya atihi al'amru min amri, ya ce wani umarni na zai zo masa mimma amartu bihi, na wanda ni manzon Allah na yi umarni da shi ko na yi hani daga barinsa. Fa yaqulu, sai ka ji mutum na cewa la nadri, ba mu san wannan manzance ba, ma wajadnahu fi kitabillahi tabanahu, duk abin da mun ka same cikin Qur'ani za mu bi shi ne. Kaga abin da suka wannan hadisi ne Shu'aib al-Arnaut ya shi yayi tahkikin wannan ta'aliki akan Sunan Tirmizi, ya ce hadisin nan sahihi ne. Imamul Albani kuma ya saha wannan hadisi. To kaga wannan hadisi ingantacce ne. A wata riwaya ma na Ibnu Majah, hadisin Miqdad ibn Ma'di Yakrib al-Kindi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsoron kiris ga mutum da zai kishingide akan gadonsa, kaga yana magana da mutane cikin maganganuna ya ce mu dai tsakaninmu da tsakaninku shine littafin Allah, abin da mun ka same shi na halale cikin littafin Allah za mu halitta, abin da mun ka same shi daga cikin Alkur'ani na haramu za mu haramtar, kuma za mu guje ma haramu. Ala wa inna ma harrama Rasulullahi mithla ma harrama Allah. Ku fa sani duk abin da manzon Allah ya haramta tamkar Allah ne ya haramta. Kaga wa'in ga hadisai Shu'aib al-Arnaut ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Mun gane, malumma hadisi da dama sun inganta, musamman Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma cikin littafinsa at-Taqrib shi ma ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Kaga wannan riwayoyi, akwai riwaya ma na Imamu Ahmad ibn Hanbal, Abu Dawuda ma ya rawaito, Ibn Majah ma ya rawaito, Imamu Darimi ya rawaito, Imamu Al-Baihaqi ya rawaito hannan hadisi cikin littafinsa Shu'abul Iman. Mun gane, Ibn Hibban ma ya rawaito ta hanyar Al-Irbad ibn Sariya, ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna sallah wani rana, sannan ya huskanto mana, ya mana wa'azi, wa'azi mai kai matuka. Daga cikin wa'azin ya ce muna: fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Yace na gare ku ga sunnata. Me ya sunna na? Shine hadisi na, zatuttuka na da na yi, wanda ya shafi aqida, ya shafi ibada, ya shafi mu'amala, ya shafi dukkan bangarori na rayuwa, ko na addini ko na duniya baki ɗaya. Manzon Allah ya ce: tamassaku biha bin nawajid, ku yi riko da ita da ainihin turaminku, shine hakoranku, ku yi riko da ita riko mai tsanani. Kaga wa'anga gaba ɗaya hadisai ne wanda sun ka tabbatar cewa ana aiki da sunnar Annabi Muhammad, zatuttuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma yanzu dukkan ɗan Qur'aniyun da yake cewa baya aiki da ainihin hadisin manzon Allah, dan Allah ina ka samu bayanin Qur'ani? Alhalin Qur'ani ya ce: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila. Mun saukar maka da Alqur'ani don ka yi ma mutane bayanin abin da mun ka saukar. Bayanin manzon Allah ba shine hadisan shi ba? Mu ba mu ce babu gurbatattun hadisai ba, kuma Allah ya fidda gwaraza na malumma tun da a cikin salafus salih wanda sun kai hidima, Allah ya ba su mohiba na wannan fanni, sun ka iya sun ka tattance hadisai ingantattu da waɗanda suke gurbatattu. Mun gane, Allah ya sa mu dace. Sannan Imamu Shafi'i ya hakaito ijma'in malamai na sahabbai da tabi'ai akan cewa hadisan manzon Allah wahayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wanda bai yi imani da shi ba ya kafirta. Mun gane. Sannan ma dalili na hankali ma yana nuna cewa mutum ya gaskatar da manzon Allah duk abin da manzon Allah ya ba da labari. Domin da ce ubanka ne ko uwarka, ubanka ne ya mutu kana yaro, ko ba ka ba ne, sai ya yi wasici tun kai ba haife ka, watakila ma ana cikinka, kaga dai ka tashi ka girma baka san ubanka ba ko? Sai aka nuna maka cewa ubanka ya yi wasici cewa kamar gidan shi nan gangan nan a baka naka ne. Don Allah ka ce ƙarya ne tunda baka gani manzo ba, ya ga manzon Allah, wa ya ga abin nan, ka ce zancin nan ƙarya ce? Eh, ai ba za ka ƙaryatar ba, ko ba ka ba ne? Eh, ba za ka ƙaryatar ba. Yanzu tsakani da Allah, mafiya yawan duk wanda ke da shekara 40 a yau ko 45 ya ga rayuwar Kwame Nkrumah? Eh, amma in ka koma cikin littattafai, ai akwai zancen Kwame Nkrumah, akwai waɗanda yake shi ya faɗa, akwai wanda kuma makiya kuma su suka yi. Amma ai mutane sun wanda sun an bambanta zancen Kwame Nkrumah da wanda yake mame ba zancen shi ba. Shi yasa cewa mutum ban aiki da Alkur'ani wannan kuskure ne. Shi yasa malumma gaba da ittifakin malumma sun dace kan cewa dukkan musulmi da yake da'awar musulunci bai yarda da hadisin manzon Allah ba, kahuri ne, arne ne, ba musulmi ba ne kwata-kwata. Sawa'un wanda ya yi imani da wasu bangarori na abin nan, wasu wanda bai yi imani da hadisai ba kwata-kwata, ko wanda ya zabi wasu hadisai ya yi imani da su kuma bayan wasu hadisai kamar 'yan ibadiyya. Mun gane, akwai hadisai da yawa da ke cikin Bukhari da Muslim da kutubu sitta ba su yi imani da su ba. Shi yasa wasu malumma suke ganin cewa ibadiyya ma kahurai ne a ta wannan ɓangare. To ina ga wannan shine ƙarshen tambayoyin da mun kai. Abinda mun ka faɗa kaɗan mun kai daidai, Allah ka sa mun dace, kuma Allah ka sa mun yi katari. Kuskure kuma da mun kai, wannan dambiya ne na ɗan adam, kuma rudani ne na shi ɗan, Allah ka gafarta mana. Kuma har yau muna kara addu'a ga wannan jama'a na Salafi TV, Allah ka yi musu jagora. Wannan aiki da sun ka ɗauko, Allah ka ɗora su akan daidai, kuma Allah ka musu ƙariya, kuma Allah ka shige musu gaba, Allah ka sa su dace da manhaji na salafus salih. Ina ga nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minti nawa muka samu?